Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 22 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yadda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, da ke ci gaba da fuskantar wani salo irin na yawo da hankalin al'umma daga waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa suka gamu suka kalar da al'amura gaba ɗaya baki ɗayansu a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma sauran 'yan gwagwarmaya makamantan su minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Alasan Intinikar da dukkan wasu mutane da suke ganin cewa tamkar sun iya hana ruwa gudu. Watanni 22 ake gudanar da mulki irin na kama karya, amma yau da gobe sai ta tabbata cewa lalle da gaske ne ƙarya hure take ba ta iya. Cani da shi da kwambaganin shi ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Dalilin su kenan na ci gaba da yi mu mutane lullubin tugulmus ta hanyar yin abin da 'yan boko ke cewa diviser pour mieux régner. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce watanni 22 al'amura na ci gaba da dagulewa cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, wacce kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli ana zamna lahiya salim alim? Cani ya zo ya aiwatar da wannan aiki, sai gashi yanzu gaskiya tana ta halinta. Tsaron da ya kwabai da shi di ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, domin Cani ya kalar da tsari da martaba irin na aikin soji. Yanzu sai gashi Cani da kan shi hito ga hili ƙarara ya ce tabbat tabbat akwai sansani na 'yan ta'adda cikin ƙasar mu ta Nijar a wurin da ake kira da suna Park W. To marmakin a hito a ce ma 'yan ƙasa an tuba, sai ci gaba da ƙoƙarin gama kanuwansa ake yi ta hanyar amfani da wasu kalamai waɗanda ba su aikuwar ɗa da ido, ko kuma ƙirƙiro wasu miyagun dokoki don dai kawai a yi yawo da hankalin al'umma. Ita dai wagga magana ta Article 12 da ke zancen harsunan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, abin har yayi kamar ya kwanta, saboda an wayar da kanuwan al'umma, an kwatanta musu cewa su nisanta kansu da duk wasu maganganu na cin mutuncin juna ko kuma nuna ƙabilanci, saboda an yi arme an aiku akwai tabbastaka, kuma uwa uba musulunci kuma ya haramta ƙabilanci. Da yawa daga cikin mutane hankalinsu duk ya kwanta, suka ankare, suka lura. Yanzu sai gashi kwatsam jiya muka ga bayyanar kakakin Cani ya hito cikin talabijin yana son ya mai da kwari baki a kan wagga magana ta harsuna cikin ƙasar mu ta Nijar, har ma yana kwatantawa cewa ai abin da yasa suka ɗauki wanga mataki koyi ne da ƙasar Faransa, wagga dai da suka ce ba su ƙamnarta. Ai ita ce zamanin monarchie absolue aka cilasta musu aiki da harshen Faransanci, duk da cewa akwai sauran mutane da ke da harsunansu cikin ƙasar ta Faransa. Cilas dole sai da mutane suka koyi harshen Faransanci. Kenan yanzu jama'a kowa ya ankare ya lura ya gane Article 12 dai kun gama shi, saboda bakin Cani ya yi ɗimi. Kenan yanzu tabbas tabbas Cani shi ke son tashin tashina. In ba shi ba, a daidai lokacin da ta'addanci ke ci gaba da gurgusawa babu kakkaftawa cikin ƙasar mu ta Nijar, mushannan lakwal suke ga yajin aiki saboda abin da suka kira an yi musu ba daidai ba. A gefe guda talaka ɗan nagode yana ganin arkane yana ƙarawa sakamakon unhwani da wasu miyagun dokoki da ake nan ana ta cilasta mashi. Ruwan na cizga 'yan kasuwa har ba iyaka, kamar anguli ya ga masai. Ku diba abin da ke faruwa a birnin Tawa. Mutane sun hito cincirundu, an yi an yi a tare su, suka ce ba su taruwa domin abin ya isa haka nan.
Kaka za a yi a ce mutum ya sayi kaya cikin kasuwar Tawa gari ya tai da su kamar su Taza ko a Falla ko Bagga ko Sansawatan ko Edir ko kuma Bambai? Wasu a ce duwan ya tare shi saman hanya, ya ce sai ya biya wasu jikka 30 ko kuma 40 irin na banza da wuhi. Gefe guda makiyaya sun aza hannuwa bisa gaba da su da 'yan kasuwa da ke aiwatar da kasuwancin busashe, saboda wanga mataki da aka ɗauka na hana su su yi jigila zuwa ƙasashen waje. Duk wannan bai isa ba, aka ce amshe musu ma za a yi gaba ɗaya baki ɗaya, a miƙa masoshi waɗanda su ma irin nasu matsaloli sun sha musu kai, amma ba a son sama a kwaɗi. Hare-haren ta'addanci ga sunan sakamakon defiance da aka samu, maye-maye gasum gasum sun komo cikin birrika suna shan AC ba abin da ya sha musu kai, suna ta nepotism, sun yi rubda ciki da dukiyar ƙasa, sun maida ta tamkar ta gado. Tun bai hito ga talabijin geme-geme ya ce ma mutane ai wajejen Kukuru da Dogon Ƙirya, Bankuku, Torodi da kuma Yalu, wasu wurare an ƙare gina garnison kin da aka ce za a yi ma Garde Nationale, wasu wurare ba a ƙare ba. Bayan bincike sai muka gano cewa zuƙi ta mallace Yalu, wanda bai sani ba ya sani, gidan tsohon shugaba na mulkin soji marigayi Dauda Malam Wanke, nan ne aka ce an ajiye jami'an tsaro FDS kinmu. Ita ce garnison kinda tun ba yake ikirarin cewa an gina Yalu. Dogon Ƙirya, mutanen da ke rayuwa a wannan yanki sun ce magana banza da oki ce. Toro da abarzance, Kukura haka zalika. Sannan kuma wani abun bakin ciki, kuɗaɗen da aka ce an bayar da wannan kwangila an fitar da su sakamakon wata maja-maja da ke da kwai tsakanin Tumba da Ya'u Saga, wanda kuma ta tabbata cewa Ibro namu mai tana asid da Kanal Mai Daji da wata chef de cabinet ta shi Cani da mijinta suna da hannuwa dumu-dumu cikin wannan badakala. Marmakin a hito a yi ma 'yan ƙasa bayani dalla-dalla, shin menene gaskiyar abin da ke faruwa a game da wannan lamari? Shin ministère de l'Intérieur an yi sata ko kuma a'a ba a yi sata ba? An ba da kwangilar ko kuma ba a ba da kwangilar ba? Sannan kuma wanga kashi da ake yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka gami da kwararen hula da ba su ji ba su gani ba a cikin sassa daban-daban na ƙasar mu, a hito a gaya ma mutane menene gaskiyar abin da ke faruwa. Saboda ku ba komi, cikin watan ga na Mayu, yau 20 muke gare shi, cikin kwana 20 sai da muka yi asarar rayuwar mutanen da yawansu ya kai 125 tsakanin kwararen hula da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Idan muka koma abin da ya faru cikin barikin sojoji ta Mosi Faga, aka hito aka yi ta farfagandin cewa an kashe 'yan ta'adda sama da 100, an kama saura, an yi musu tatak-tatak. Muna fatan a ce hakan ta faru, an kashe 'yan ta'adda domin mu samu lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma abin baƙin ciki, rashin darajanta rayuwar jami'an tsaro FDS kin da muka rasa saman filin daga. Ko da mutum guda ne muka rasa, rayuwar shi tana da tsada, tana da mahimmancin gaske wurin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Kenan ya kamata a mutunta shi, a mutunta iyalin shi, a mutunta ƙasa gami da al'ummata, a daina sharara musu ƙarya irin ta banza da wofi, a raba ma wasu daga cikin 'yan farfagandi saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, kuɗi suna yin ƙarya. Tunda abin da ya ɓata rayuwar al'umma, hitowar da 'yan ta'adda suka yi saman shafukansu, suka wallafa wasu bayanai da ba su da daɗin ji ballantana gani, motoci bulande da foker-foker kinmu da makamai gami da albarasai. Shin wani abun baƙin ciki ya wanga? Kai kakakin Cani, marmakin ka hito kana son ka kwatanta ma mutane kamar kana ga tsoron Allah, amma shin mi Allah ya kuɗi cikin Alƙur'ani mai tsarki game da ƙarya da manahici da cin amana? Kuma saboda kun raina hankalin al'umma, wai magana harshe, wai ku ce Faranshi ce, ita ce take nan tana son ta gama kanuwan 'yan Nijar. Babu mai son ya gama kanuwan 'yan Nijar sai Cani da shi da kwambaganin shi. Cewar da kai Allah ya karɓa addu'a 'yan Nijar, lalle alhamdulillahi Allah ya karɓa addu'a 'yan Nijar, tunda ya bayyana Cani ga hili ƙarara, kowa ya ga aniyar shi ba ta ƙwarai ce ba. Duka jerin waɗanga matsaloli da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar ba shi ne abin da ya sha mishi kai. Marmakin a ɗauki mataki irin na magance su, wai sai a hito ma mutane da wata magana akan harshe.
To kira zuwa gare ku 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ku an kare ku lura ku gane mu 'yan uwan juna ne. Gan mu yarda da salon nan na diviser pour mieux régner. Kowa ya maido hankalin shi cikin jikin shi. Mun yi arme, mun ayyayyakwa, muna da tabbastaka. Kuma gar mu mance da cewa mu musulmi ne. Duk wannan nesa kusa da Dakta Kakakin Cani ke son ya kawo ma mutane. Kai yanzu ka iya hitowa da karantsi da Alkur'ani mai tsarki? Abinda Cani da kuma ganin shi kenan suna yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Addinin mu na musulunci ya amince da shi. Ku bar wasa da Allah. Guda ɗaya yake baya da abokin tarayya, kuma yana ganin mu duk ya san mu. Masu kallo gami da sauraron mu, kaka rayuwa take cikin garinku, in birni ne in ƙauye? Shin kakin 26 ga watan Yuli zakkuwa yanzu, saboda Allah jama'a, gaba aka ci ko baya? Duk wani ko wata da ake nan ana gama kai da shi ana ga yaudar al'umma, Allah ya tona mai asiri da rana kirikiri, sannan kuma ya mana maganin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.